Su a yanzu da nake magana da ku, an biya ma ɗalibi 704 kuɗaɗensa na karatu na wannan shekara ta farko wanda mai girma abin Sanata Abdulaziz Yari ya yi alƙawari. Kuma alhamdulillahi, ba nan kawai ya tsaya ba, mai girma sanata ya sake biya ma ɗalibai guda 50 a makarantar Al-Istiqama University Sumaila a Kano State, kuma ya ɗauki yara 200 domin wannan university ta Northwest Region, a Northwest University da ke Sokoto, ita ma an ɗauki ɗalibai 200, su ma an biya masu kuɗaɗensu. Kuɗaɗen da ce muku mun biya naira miliyan 216 duka ga ɗaliban gaba ɗaya. Bai ƙunshi waɗannan makarantu guda biyu ba, su kuɗaɗen su ma daban aka biya su. Mai girman sanata kai tsaye tura wa makarantun kuɗaɗen su, wato ɗalibi 200 na Northwest, sannan da ɗalibi 101 na Green Garden College. Don haka idan ka tara kuɗaɗen, ba mu samu kuɗaɗen da aka biya su ba. Amma dai mu kuɗin da muka biya na kwamiti na waɗannan university da na gaya muku, university ta cikin ƙasa guda 16 da Istiƙama, mun biya musu total kuɗi naira miliyan 216. Mai yawa idan ka haɗa da waɗancan ɗaliban na Northwest su 200 da kuma waɗannan ɗalibai su 101 wanda mai girma sanata shi da kanshi ya biya kuɗin da kanshi ga asusun waɗannan makarantu, ba ba mu yawan kuɗaɗen da aka biya ba. Ƙila kuɗaɗen za su tashi daga nan za su kai miliyan 200 ko da 30 ko da 50. Wannan shi ne abin da ban iya tabbata muku, amma dai dukkanin su an biya kuɗaɗen, ko wasu jami'o'i za su iya tabbatar muku da wannan. A kuma kamar da nake so ku gane, waɗannan ɗalibai da muka ɗauka wanda za su yi karatu, karatu ne ko kuma program ne waɗanda mai girma sanata ya ƙudurci har da yaro ya gama karatu. Don haka wanda aka ɗauke su su yi karatu shekara 4, za mu biya musu kuɗaɗe na shekara 4, yanzu mun fara biyan ta ɗaya, saura uku. Wanda za su yi shekara 3, shekara ta uku za mu biya, shekara ta huɗu za mu biya, shekara ta biyar za mu biya, har masu medicine a shekara ta shidda su ma za mu biya kuɗaɗen karatunsu har lokacin da a wannan karatu ya ƙare. Sannan ba nan wannan tsari kawai ya tsaya ba, saboda mai girma sanata ya lura da cewa tun da tallafi ake so a ba iyaye, musamman wannan kwamiti an ce ya kula da ɗaukan marayu da gajiyayyu domin ba su wannan scholarship. Don haka mai girma sanata ya yadda kuma ya amince cewa kowane watan Allah zai ba duk wani ɗalibi wanda aka ɗauka a cikin wannan hidima kuɗi naira 15,000 domin ya ci abinci. Kuma su ne kawai kuɗin da ba mu biya ba yanzu. Su tuition fee da registration fee an gama biya. Kuma yanzu mun ba da sanarwa, yana ganin mafi yawancin yara suna ya zama viral a cikin social media na takardun da muka saki da kuma link da muka ba da ga yara wanda za su iya shiga domin su ba da bayanan accounts nasu, saboda kuɗi kai tsaye za a tura musu daga wannan kwamiti a cikin account nasu. Don haka kuma ya aminta da cewa duk da yake sun fara karatu cikin Januwari, yanzu wata 7 da suka wuce, idan mun tashi biyan wannan kuɗi za mu biya har watannin da suka gabata. Don haka za mu biya arrears na naira 15,000 biyar ga ɗalibai tun daga watan 1 har zuwa watan 7, kuma za mu ci gaba da biyan kuɗi 15,000 biyar ga wata har lokacin da ɗalibi ya ƙare karatun shi. Kuma wannan magana, lokacin da aka fara wannan magana, wasu suna ganin wai kamar wata almara ce. Don na san mun sha samun ƙalubale, kuma mutane suna kiran mu a rediyo lokacin da muka je muna wayar da kansu akan wannan hidima da kuma yadda za a yi ta. Wasu ba su yarda da cewa ni wannan abu zai tabbata ba. To amma cikin iyawan Allah wannan tsari ya tabbata, kuma ku 'yan jarida kuna da damar da za ku iya zuwa ku je ku bincika a makarantun nan. Mun gaya wa jami'o'i da iyaye suka biya kuɗin yaran su wanda muka ɗauka, mu kuma muka biya a cikin wannan jami'a, cewa su maida mana ɗalibai kuɗaɗensu. Don haka duk ɗalibin da ya san mun ɗauke shi mun biya mashi kuɗi, to je ga university ya yi apply cewa a bashi kuɗin shi da baban shi ya biya, don mun riga mun biya mashi kuɗi. Kuma idan an samu matsala ko ina ne, ana iya tunkarar mu a tuntuɓe mu domin mu ga yadda za mu in an samu turjiya ko rashin biyan wannan kuɗi. Amma na san jami'o'in ba za su yi wannan ba in Allah su yarda.
To, kamar da nake nuna muku, wannan kundin da kuke gani, kundi ne na sunayen ɗalibai 704 wanda aka ɗauka a jami'o'in Najeriya. Wannan jami'o'i sun ƙunshi jami'o'in gwamnatin tarayya da ke jihohin Kano, Jigawa, Kaduna, Sokoto, Katsina, Kebbi, Zamfara da kuma Kaduna. Dukkanin jami'ar da ke wurin ta gwamnatin tarayya, babu wanda babu ɗalibin Zamfara a cikinta, sai dai wasu ɗaliban su fi wasu yawa. Kuma a nan jami'ar Sokoto Kudus muna da ɗalibi 760 da wani abu wanda wannan scholarship ta ɗauka take biya musu kuɗaɗen makaranta. Idan kun duba za ku ga alamar jami'a da kuma lambar su da yawan su a ciki, kuma wannan abu tabbatacce ne. Sannan wannan kundin na biyu shi ya ƙunshi jami'o'i masu zaman kansu kamar a Istiqama da kuma Northwest University da ke Sokoto, ɗalibansu ne nan 250, da kuma ɗalibi 101 na a Green Garden College of Health Sciences da ke nan Gusau. Su ma dukkaninsu an biya kuɗaɗensu. Mai girma sanata ya biya kuɗaɗe kai tsaye da aljihun shi ba tare da ya miƙa su da wannan kwamiti ba da Northwest University da ɗalibi 200, kuma ya biya kuɗi na ɗalibi 101 daga cikin aljihun shi kai tsaye zuwa ga Green Garden da yake dama ba ta cikin wannan tsari, amma dai muka ga ya kamata ita ma ɗaliban ta mu kawo muku su domin ku gani. So wannan dai shine tsari wanda a hali yanzu aka samu nasarar kammalawa, wanda kuma in Allah so ya da ina iya karanta muku wasu daga cikin jami'o'in da muka tura ɗalibanmu. Na farko akwai Ahmadu Bello University Zaria, akwai Kaduna State University, akwai Bayero University Kano, akwai Aliko Dangote University of Science and Technology Wudil, akwai Federal University Gusau, akwai Zamfara State University Talatan Mafara, akwai Usmanu Dan Fodiyo University Sokoto, sannan akwai Sokoto State University, akwai kuma Shehu Shagari University of Education Sokoto, akwai Federal University of Agriculture Zuru, sannan akwai Federal University Birnin Kebbi, akwai Abdullahi Fodio University of Science and Technology a Aliero, akwai Federal University Dutsin Ma, akwai Umar Musa Yar'adua University Katsina, da kuma Federal University of Transportation da ke Daura. Waɗannan suke da ɗalibai 704 daga cikin wanda aka biya ma wannan jami'o'i. Sai kuma waɗannan jami'o'i da na gaya muku masu zaman kansu, wanda Istiqama da kuma Northwest University da ke Sokoto. Wannan dai a taƙaice shi ne takaitaccen bayani, kuma yana yi muku albishir da cewa a duk mai sha'awar a gobe in Allah ya kai mu gobe Monday ko a wannan kwamiti na Senator A. Yari Scholarship Initiative Committee zai buga sunayen dukkanin ɗaliban nan a jaridun Najeriya guda uku. Akwai Daily Trust, akwai The Nation, akwai Sun. Duk wanda ya sayi waɗannan jaridu a gobe zai ga sunayen ɗaliban nan, kowa kuma ɗalibi zai iya dubawa ya gani kuma ya tabbatar da cewa yi ga wannan tsari dai haka yake ya tabbata. Amma magana ce da wanda ita ta riga ta ƙare, kuma abin da kawai ya rage mana shine biyan wannan kuɗi na cin abinci ga ɗalibai ga yanzu. Don haka idan kila muka gama biya, za mu iya tada muku da total ga wannan shekara nawa muka kashe ga wannan tsari. Amma dai yanzu maganar da nake muku, mun kashe sama da miliyan 216 wajen biyan waɗannan ɗalibai ba tare ma da wancan jami'o'i guda biyu da na gaya muku ba. To wannan dai shine tsarin da ake ciki. Yanzu zan ba ku dama ya akwai masu tambaya za su iya yi. Kamar da na ce, Senator A. Yari Scholarship Initiative is dedicated to transforming education in Zamfara State by supporting deserving youth. So join us in our mission to make quality education accessible and foster a brighter future for our state, Zamfara State. Da wannan takaitaccen jawabi za mu tsaya domin sauraron tambayoyi kamin mu kammala wannan taro gaba ɗaya. Na gode.
Thank you very much. Please, a round of applause to the chairman for Publicity Committee.
With this briefing, it is my singular honor and privilege also to follow the directives of the chairman by entertaining some questions from the gentlemen of the media. If you have a question, you raise your hand, then you will be allowed to talk. Thank you very much.
Thank you, Mr. Chairman, for the wonderful presentation of something that will help in assisting the needy, particularly orphans.